Bismillahirrahmanirrahim. Da me ake ado? Babi na biyu. Tas ta sanya masa kayan jarirai. Malam ya shigo tana rungume da shi tana ba shi madara a fulumboti. Ya kama kuwa yana ta zuƙa. Ya kalle ta tana dariya ya ce, to masu amsar yaron sun iso. Ki shirya mu wuce a kai shi. Ta ɗaga kai ta kalle shi nan da nan hankalinta ya tashi. Ya kula da hakan, don haka ya yi sauri ya ɗauke kansa ya fice gidan rainon yara. An kammala duk rubuce-rubuce da kaura hotuna har da na gawar Asma'u mahaukaciya. Malam da Dije zaune gaban shugabar gidan tana musu godiya. Ta kirawo wata cikin ma'aikatan da ta amshi yaron wanda har lokacin Dije take ƙanƙame da shi, don an gama bincike ta goye shi a baya ma. Ma'aikaciyar jinyar ta yi tsaye ƙiƙam tana jiran Dije ta kwanto yaron, amma ta ƙi. Malam Suleiman ya ɗan zungure ta yana faɗin kwanto shi mana Dije. Sai ta manne kafaɗa suka zuba mata ido da mamaki sai kawai ta fashe musu da kuka. Mamaki ya cika kowa a wurin. Shugabar gidan ta kasa magana tana kallon ikon Allah. Ko da yake ta kula da yanayin Dije tun da suka shigo, ba kuma yau ne ta fara ganin irin haka ba. Sai dai a matsayinsu na ma'aikata ba za su tsara wa mutum da bai sanya kansa ba, don gudun azabtar da yaron. Ni dai don Allah a bar min yaron nan tunda kuna da su da yawa. Malam Suleiman ya dibe ta da mamaki. Allah ya sani abin da ke ransa kenan amma kuma bai sani ba ko ana yin hakan da shugabar Hajiya Amina ta yi ɗan murmushi. Gami da komawa ta kwanta jikin kujerarta tana faɗin, daina kuka Malama Dije, za mu iya bar miki yaron nan, sai dai akwai wasu sharuɗɗa da za mu gindaya miki. Wallahi na yadda da duk sharaɗin da za ku gindaya mani. Ta katse shugabar cikin hanzari. A take a nan shugabar ta gindaya musu sharaɗin amsar yaron suka amince har da sanya hannu a rubuce. Sun rabu da shugabar a kan duk wata guda za su dinga kawo yaron ana ganin shi. Da haka suka yi sallama cike da jin daɗi suna tafe a hanya Dije ta ƙara ƙanƙame yaron tana dariya. Kai malam da an ƙwace yaron nan da sai na yi jinya. Yaron da shiga rai yake, wallahi. Ya yi dariya yana faɗin ke kam da ba ki taɓa haihuwa ba da an shiga uku. Kin ƙanƙame yaro kamar za ki mai da shi ciki. To barka da malam wane suna za ka sanya masa kuwa? Ta tambaya. Au, ba ki ji sunan da na faɗi gurin cike takardun ba? Ko da yake lokacin kin ruɗe, ai tun jiya da daddare na yi masa huɗuba da Ahmad. Idan Allah ya kai mu ranar sunansa ta zagayo sai a yanka haƙiƙa a yi raɗin sunan a masallacin gurin. Shayarwar ne dai nake tunanin yacce za a yi, tunda kina ɗauke da cikin wata 3. Ba mu sani ba ko zai yiwu ki shayar da shi, amma dai ma tambayi malaman asibiti ta yi ajiyar zuciya. Kuma ka ga na shekara 3 rabona da haihuwa, sai dai mu shayar da shi madara. Siyo madarar shanu ya kama ka kenan kullum. Tana dariya. To yaya na iya tunda Allah ya ba ni. Da haka suka isa gida cike da nishaɗi, Lami tana jiyo sallamarsu ta kwasa da gudu tana leƙowa. Sam ba su kula da ita ba. Ta riƙe haɓa cike da mamaki ganin sun dawo da yaron a bayan Dije. Don haka ta kuma tabbatarwa har cikin gidan ta leƙa, ta ga suna ta shigowa da kayan arziki, wanda Hajiya Amina ta haɗo su da shi ta yi musu alƙawarin za ta dinga zuwa tana duba shi, don ta amshi adireshinsu, duk da sun ce za ta dinga kai shi ɗin sanda Jibril ya dawo. Ya tadda Lami a cunkushe ya tambaye ta abin da ya faru. Sai ta fitittike tana faɗin sai dai a zaɓi ɗaya a zaman gidan nan ko ni ko shegen yaron can. Sun fa dawo da shi, da yaya za mu yacce mu rayu da shege a gida? Ya gyara tsayuwa yana ƙanƙance ido, don Allah kada ki gaya mini zancen banza. Ina ce da safe suka tafi da shi, kina nufin sun kuma dawowa da shi? Ta galla masa harara, to zan maka ƙarya ne? Ka shiga gidan nasu ka gani mana, kuma da alama da shirin zama ya dawo. Don na gan su da siyayyar kayan jarirai kala-kala. Ya shuri takalmi cikin ɓacin rai ya yi gidan yayan nasa ko sallama babu. Suna tsakar gida a zaune, Dije tana yi wa Ahmad gashin cibiya. Malam Suleiman ya ɗaga kai ya kalle shi da mamaki yana faɗin, lafiya dai Jibrilu ka shigo babu ko sallama? Ya samu guri ya zauna yana mazurai ransa a ɓace ya ce, ka yi haƙuri yaya, raina ne a ɓace. Na sha'afa, ji na an ce wai ka dawo da shegen yaron nan, me kuma ya dawo yi? Ransa ya ɓaci, amma ya danne ya ce ba shege yake ba sunan shi Ahmad, kuma ya wuce wai, tunda har ga shi nan kana gani ana masa gashin cibiya. Haba yaya, Wanne irin tonon silili sai ka ce ba ka taɓa haihuwa ba? Idan ƙarin 'ya'ya kake so ba sai ka je ka ɗauki nawa ba, ko kuma ka je ƙauye ka ɗauko wasu, amma sai ka ɓige da ɗauko shege. Na gaya maka, kada ka kuma kiransa da shege, ka ji ko? Kuma na ƙi ɗaukar naka, don ko kuma na ƙauye shi ɗin dai nake so, idan kuma kai ne sama da ni sai na ji marar kunyar banza. Irin naka duk wani abu da za ka aikata na alkhairi, sai ya zamana kai da shi kake gaba. Wannan yaron ka san iyakacin baiwar da Allah ya yi masa? To tsaya na gaya maka, daga yau ya shiga cikin 'ya'yana. Zan kuma rubuta wasiyya ko bayan na mutu a raba dukiyata kashi shida a ba shi kaso ɗaya. Don Allah bai halasta wani ya gaji wani ba ne da na ce ya gaje ni Jibrilu. Jibrilu ya yi shiru cike da takaici, don ya san halin yayan nasa akwai faɗa idan ka taɓo shi. Don haka ya miƙe sumi-sumi yana faɗin, ai shi kenan, ni daman ina guje maka illar da aka ce zama da shege yana kawowa ne. In ji uban wa, ai har yau ka kasa kawo mini hadisi ko ayar da ta ce hakan. Na kuma gaya maka ka daina ambaton ɗana Ahmad da shege ka ji ko? Ya ƙarasa ficewa yana gunguni babu yacce zai yi. Malam Suleiman ya ci gaba da faɗa, sokon yaro sai mace ta huro ka ka zo kana yi wa mutane fiffika, daga ganinka wannan ba ra'ayinka ba ne ba, matar ce ta taro shi shaƙiyiya kawai. Dije ta kwantar da murya tana faɗin, ka rabu da shi Lami kam sai dai a yi mata addu'a. Matar da yaran gidan ba ta bari ba balle wannan, mu dai Allah ya raya mana shi cikin albarka. Ya koma gida cikin borin kunya ya tadda Lami tsaye, tana jiransa. Yana shiga ta tare shi, yaya kuka yi da shi? Ya samu wuri ya zauna yana dafa kunci ya yi tsaki yana faɗin, ba ki ji yadda ya balbale ni da faɗa ba kamar wani ubana, har fa cewa ya ba zai riƙe ɗana ko na wani dangi ba sai wannan shegen. Ke har doka ya kafa min, wai na daina kiransa da shege. Ta yamutsa fuska tana faɗin maganinka kenan mara zuciya. Sau nawa nake gaya maka ka daure ka yi gidan kanka mu huta da mulkin mallaka. Don wannan ɗaki biyun da ya ba mu ke ruɗinsa. Da ya san kana da iko a gidan ai da bai yi maka haka ba. Sai ka yi ta yi, kada ka mallaki na kanka ka yi ta zaman kararo. Ahmad ya taso yaro mai cike da kwarjini da hikima da basira, wanda kowa ke ƙauna. Duk inda ya zauna za ka ga ana son sa. Iyayensa suna nuna masa gata, kullum yana cikin 'yan uwansa, su je Islamiyya da dare kuma su zauna ƙofar gida sai da rake ko mangwaro. Sai dai tun da ya tashi ya kula da tsangwama da kyarar da Lami da mijinta ke masa. Ga wani suna da suke yawaita kiransa da shi shege. Amma ya kula har sauran yayyensa da ƙanne Lami ba ta ƙauna. Sai dai sanda ya yi shekaru 3 ya gano azabtar ko a hanya suka haɗu sai ta ranƙwashe shi. Musa ne abokinsa a gidan kuma sa'arsa. Tasu ta zo ɗaya, sai da yakan bi shi gidansu wasa kamar yadda shi ma yake biyo shi. Amma duk sanda ya bi shi sai ta azabtar da shi har wuta ta taɓa watso masa wata rana kuwa ta kulle a banɗaki wai wuni guda maman shi na nema. Har kuka ta fara yi ta dinga zagaye anguwa. Sai gab da magariba ta hankaɗo shi ya sha kuka majina da miyau. Lokacin yana da shekaru 5. Sanda mamansa ta gansa ta rungume shi tana faɗin, Ahmed ɗina ina ka shiga kai da na san ka ba ka da yawo? Cikin muryar kuka yake faɗa mata innar su Musa ce ta kulle ni a banɗaki, wai sai na shaƙi kashi na mutu. Na rasa abin da na yi mata ta tsane ni. Ummata ki gaya wa Baba ya sake mana gida mana. Tausayin yaron ya kama ta, ta sha bala'i da Lami a kan yaron. Tun yana da wata 3 da Auwalu ya shiga da shi ta shaƙa masa ruwan kumfa a hanci har kusan dambe suka yi. Tun daga nan ta daina bai wa kowa ɗanta. Ga turtsetsen ciki haka za ta goya abinta har ya yi shekara 3, sai ta ajiye ƙaninsa Rabi'u ta sungume shi a baya, don haka rigimar ta yi sauƙi. Yanzu kuwa ya wuce goyo, duk irin tsakanin Malam da yi musu take ji haka nan dai rayuwa ta ci gaba da gudana, cikin wahala da azabar Lami. Shi dai Jibril ba ya dukansa amma ba ya ko kallonsa, don ya ce masa Baffa sai ya doka masa harara. Yau ummansa ta dawo awo a bakin asibiti, sai ta siyo wa kowa kayan sanyi da Malam ya ba ta sallahu. Duk tashi ta fi kyau, don hoton ɗan bal ɗin nan ne Maradona, daman shi yana da son bal, don haka ya suri tashi ya yi waje da gudu. Kai tsaye gidan Jibril ya shiga yana ƙwala wa abokinsa Musa kira. Musa ya fito daga ɗaki a guje mahaifiyarsa na ƙwala masa kira, amma bai tsaya ba sai da ya dangana da tsakar gida, Inda abokinsa Ahmad ke tsaye cikin farin ciki da dariya. Ahmad ke ɗaga masa rigar yana faɗin, kalli yaro, babanmu ne ya bai wa Umma kuɗi ta siyo mana, kalli har da Maradona a jiki, shugaban 'yan ƙwallo. Duk randa za mu je filin bal da ita za ni, kai kuwa ba ka da ita. Musa ya tsaya turus cike da takaici sai ya saki kuka. Mahaifiyarsa ta fito daga ɗaki da saurinta tana faɗin, tsinanne shege dukansa ka yi ko? Ya girgiza kai yana faɗin, a'a ba duka na yi ba, riga babansa ya siyo masa mai hoton Maradona, zai dinga yin ado yana fi na kyau. Na daina zuwa filin ƙwallo ma, a ɗaki zan dinga zamana. Jikin Ahmad ya yi sanyi ya kalli abokinsa ya miƙa masa rigar yana faɗin, kada ka daina zuwa don Allah ga rigar tawa ka dinga ado da ita. Ya miƙa masa. Sai dai tuni mahaifiyarsa ta warce tana faɗin banza soko, ai ba da riga ake ado ba. Ka ga wannan, ta nuna rigar, ana saida ta a kasuwa, da uba ake ado, wanda shi kuma ba a saida shi a kasuwa. Ka sha kuruminka, wata rana ko rigar gwal da zinari ya sanya ya fita sai ya tsani kanshi, don bai da rigar ainihi ta mutunci. Ta wurga wa Ahmad rigar tana ci gaba da faɗin ɗauki tsiyarka ka wuce shegen banza, wata rana za ka gane abin da nake nufi. Hankalin yaran gaba ɗaya ya tashi, duk ba su fahimci komai a zancen ba. Ya kwasa da gudu ganin ta yi kansa da icce gadan-gadan, sai da ta kai shi har babban soro sannan ta koma, ya nufi gidansu jikinsa sanyi ƙalau yana hawaye. Ummansa ta fito daga ɗaki da zummar ɗora girki ta ci karo da shi zaune, shiru gabanta ya faɗi, don ta san yaro ne mai kazar-kazar da wasa, tabbas ba shi da lafiya. Ta ƙara da sauri tana kiran sunansa. Manya yaya na gan ka a nan zaune, shiru me ke damunka? Ya ɗaga kai yana kallon ta idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Sai ta kuma ruɗewa ta ce, gaya mini mai yake damunka? Cikin shashsheƙar kuka ya ce, innar su Musa ce ta koro ni don na je nuna wa Musa rigar da babanmu ya ce ki siyo mana. Ta yi ajiyar zuciya, wato dai ba za ka daina shiga gidan nan ba. Ka daina ka ji ko? Ya ɗaga mata kai alamar to. Sannan ya ce, amma idan Musa ya ƙwala min kira in ɗan leƙa, amma kada na shiga ɗakinta ko? Abin ya so ba ta dariya. Wata irin shaƙuwa ce tsakaninsa da Musa wacce ba za ta iya raba su ba, don Allah ne ya haɗa su. Da daddare suna barbaje a tsakar gida suna cin abinci cikin tsakiyar hasken farin wata. Tuwo ne da ɗanyar kuɓewa wacce ta sha kifi. Ahmad ya kai ƙatuwar loma bakinsa ya haɗiye ta da ƙyar. Ya kalli Umman tasu yana faɗin, Umma, wai meye shege ne? Gabanta ya yanke ya faɗi matuƙa. Ta waro idanu waje, cike da tashin hankali can kuma sai ta yi saurin dakewa ta kwantar da murya ta ce, ba na ce ka daina tambaya irin wannan ba? To masu saurare.